Bari kuna ku ji irin kwaɓar da yaron ya yi, don mu ba shi amsa gwargwadon abin da ya yi.
Yanda ake ajiye mustalahat ba. Annabi mun tuba. To saboda jahilci, wai jahilcin mutanen mu har ya kai ga wai idan ka ce annabi mun tuba.
Kun gane? Wai jahilcin shine ana ce musu ga Allah kaɗai ake tuba. Ba za ku ce annabi mun tuba, kawai cewa ake Allah mun tuba. Ba a tuba zuwa ga kowa sai Allah. Wannan shine jahilci. Cewa at-taubatu lillah, za ku ji ayoyin da zan kawo yanzu fa na fara karatun fa. Ni fa duk wannan fa'idoji ne nake baku.
Amma kai shirka ma Allah.
Amma yanzu da na kunna yaron nan, yanzu ne ma zan doshi karatun yadda ya kamata. Kun gane? Abin da ake kira jahilci a wajen 'yan Tijjaniya shine duk inda zaka ce musu wannan na Allah ne banda manzan Allah, to fa in zaka karance Qur'ani duka, wannan sunansa jahilci a wajensu. In zaka karanto addinin musulunci daga farko har ƙarshe ka kawo a matsayin dalili na cewa wannan abin na Allah ne banda manzan Allah, to billahi lazi sunansa jahilci a wajen 'yan Tijjaniya. Babu ilimi a wajensu, sai su ji an ɗauki haƙƙin Allah an bawa manzan Allah, to idahum yastabshirun. Amma idan ka je ka zo kana ce musu Allah, Allah kaɗai, wa idza zukira Allahu wahdahu, in ka zo kana cewa wannan na Allah ne, haushinka suke ji, sai su ji wani takaici ya zo musu nan kama su kama ka su shaƙe. In ka zo kana ce musu wai Allah, wannan na Allah ne, ibada ce banda manzan Allah, takaici ne da haushi yake kama su yanda baka zato. Allah fa ya gama tona mushrikai asiri. Allah ya ce wa idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce idan ana ta cewa Allah kaɗai, Allah kaɗai, wannan na Allah ne shi kaɗai, wannan na Allah ne, wannan ma banda manzan Allah, wannan ma banda manzanni, wannan ma ibada ce, sai takaicin duniya, mushrikai sai su rasa abin da ke musu daɗi. Wa idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai takaici da bakin ciki ya lulluɓe zukatansu. Wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. In kaga suna murna, to inda ake zama a ce darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji suna murna, ko darajojin shehu. Amma in aka zo ana cewa Allah, Allah, wallahi ba sa murna, wallahi ba sa jin daɗi. A dinga cewa wannan haƙƙin Allah ne shi kaɗai, ba wanda ya kai matsayin Allah sai shi kaɗai, ko annabawa ma kowa da ka gani bawan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan laqad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kun gane? Ko kuma qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Duk inda za a kawo wata aya da za ta nuna girman Allah da cewa duk wanda ba Allah ba abin halitta ne, bai kai matsayin Allah ba, wallahi ba sa jin daɗi. Kuma sunan wannan ayar da ka jawo sunanta jahilci. Sunan duk dalilin da ka kawo ka ce musu wannan abin ba a wa manzan Allah, Allah kawai ake yi wa, duk abin da ka karanta sunansa jahilci. Da haka kar ku yi mamaki.
Ko ka kai annabi yadda annabi mun tuba. To saboda jahilci, wai jahilcin mutanen mu har ya kai ga wai idan ka ce annabi mun tuba, kaman ka yi shirka ba Allah ne, ko ka kai annabi yadda ba matsayinsa.
Kaji ko ka yi shirka ko ka kai annabi inda ba matsayinsa ba, ba sa so su ji an ce an yi shirka ko a ce an kai annabi matsayin da ba na annabi ba. To 'yan tijaniyan duniya gaba ɗayanku, daga kan wancan tsoho naku da ya cika da diwani zuwa yanzu waɗanda suka rage suna numfashi, za ku iya gaya mana wani abu?
Wani irin
Za ku iya gaya mana wani abu guda ɗaya wanda yake haƙƙin Allah ne banda manzan Allah? Wani abu guda ɗaya wanda haƙƙin Allah ne ba a yi wa manzan Allah? Tambayi ɗan Tijjaniya ka ce gaya ma abu ɗaya kawai, ka ce abu ɗaya kake so kawai haƙƙin Allah wanda ba a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tara 'yan tijjaniyan duniya duka ka tambaye su, za ka sha mamaki. Za ka gane maganar da na faɗa ɗazu cewa asalin addinin Kiristanci ne wannan, fahimta ce ta Kiristanci, a cikin addinin Musulunci muke kiranta Tijjaniya. Kun gane? Kiristanci ne. Shine addinin Kiristanci, shine bai yadda ka ce annabawa ba su kai a bauta musu tare da Allah ba, shine Kiristanci. Kun gane?
Su ne in muka ce musu Annabi Isa bai kai a bauta masa tare da Allah ba, annabawa ba su kai a bauta musu ba, har Annabi Isa alaihi salam, kai har Annabi Muhammad. To wannan addini na Kiristanci shine ya shigo musulunci a cikin wata riga, wai sunan rigar Tijjaniya. Su ne ba sa ganin wato bai halatta a ce annabawa ba su kai a bauta musu ba. Amma ba haka ba, ce ne wa ɗan Tijjaniya kawai buɗe bakinka in ka isa, ɗan Tijjaniya in ka isa buɗe baki ka ce mana annabawa ba su kai a bauta musu ba tare da Allah. Kawai ce ne ɗan Tijjaniya ya faɗi wannan maganar, wallahi ba za su iya ba, da yawa ba za su iya faɗa ba. Ritsa shi ka ce masa ce ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai kai a bauta masa tare da Allah ba, ce ne annabawa duka ba su kai a bauta musu tare da Allah ba, ce ne mala'iku duka sun gaza a bauta musu tare da Allah, ce ne kowa ya gaza, kowa ya kasa matsayin Allah, matsayin Allah na Allah ne shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Ce ne ɗan Tijaniya ya faɗi wannan maganar, yanda Kirista ba zai iya faɗa ba, ɗan Tijaniya ma an ka ritsa shi ko da bindiga ne ba zai iya faɗa ba, sai dai in ya ji tsoron bindigar. Amma dai ya buɗe baki ya faɗa ya ce wai akwai haƙƙin da na Allah ne ba a yi wa annabawa, ko akwai abin da yake na Allah ne annabawa ba su kai ba, ba zai iya faɗa ba. Kiristoci, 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 Kiristanci, Kiristanci a addinin a cikin musulunci shine suke kira Tijjaniya. Ainihin addinin Kiristanci ne shine a bautawa annabawa tare da Allah. Kuma duk wanda ya zo ya ce musu annabawa ba su kai a bauta musu ba tare da Allah, abin da ka faɗa jahilci, kai kuma sunanka maƙiyin annabi, sunanka maƙiyin annabi, abin da ka faɗa kuma sunansa jahilci.
Ciwo ne yake damun al'ummar Allah. Annabi mun tuba. Ga sai da Aisha tana tuba, tana ce atubu ila Allah wa ila rasulillahi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi.
Yawwa, to shikenan, to an zo wurin da nake nema. Gashi ga Fathul Bari ko ya ce Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin kuma da lafazin wato atubu ila Allah wa ila rasulihi. To gashi makaryacin banza, makaryacin wofi. Gashi mujalladi na 10, Fathul Bari juz'i na 10, shafi na 549. Bari in karanta ku gani. Shafi na 549, Kitabul Libas, babu man kariha al-qu'uda ala suwar. Imam al-Bukhari yace haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Juwayriya an Nafi an al-Qasim an Aisha radiyallahu anha annaha ishtarat numruqatan. Za ku ji ko numruqa din ma bai faɗa daidai ba. Aisha radiyallahu anha ta sai wani labule, wani yadi, fiha tasawir, a wannan yadin akwai zane-zanen tsuntsaye da sauransu. Wasu yaduka ne da ake kawo su daga ƙasar Yaman ko daga ƙasar Sham ake siyo su. To akwai zane-zane da ake yi na tsuntsaye ko dawaki ko dabbobi a jiki. Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bil babi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya leko ya hango wannan labule da zanen tsuntsaye a jiki ko zanen doki, qama, sai manzo Allah ya tsaya a ƙofar ɗaki, bil babi, ya tsaya bakin ƙofa, falam yadkhul, manzo Allah ya ki shiga ɗakin Aisha radiyallahu anha. Fa qultu, sai Aisha ta ce atubu ila Allah mimma aznabtu. To kun ga yanda yake a cikin Bukhari? Kuna iya karantawa haka? Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya ku ga. Bari in yi muku yanda za ku gani, sai kun gani akwai ila rasulihi anan ko babu. A cikin Bukhari babu. Bari in juya. Ta ina zan juya ne? Yawwa, kuna gani?
To mu karanta tare. Annaha ishtarat numruqatan fiha tasawir, faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil babi falam yadkhul, faqultu atubu ila Allah mimma adhnabtu, ma hadhihi an-numruqa? فقلت لتجلس عليها وتتوسدها. فقال إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة، يقال لهم أحيوا ما خلقتم، وإن الملائكة لا تدخل بيتا فيه الصورة. Kun ga can me tace? Atubu ila Allah mimma aznabtu. To wannan shine Sahih Bukhari, gashi nan Fathul Bari, mujalladi na 10. Jama'a, kun gani? Atubu ila Allah ne, atubu ila Allah mimma aznabtu. To wannan dai ita ce ruwayar da take hannun mutane ta Sahihul Bukhari. Duk wanda yake da Bukhari ya ɗauko ya duba ya ga ya ruwayar take. Mu gaskiya wannan ita ce ruwayar da take hannunmu, wannan ita ce ruwayar da take hannunmu. Amma lafazin atubu ila Allah wa rasulihi, atubu ila Allah wa rasulihi, wanda ya zo cikin ruwaya ta Muslim, ku gane, gashi nan cikin Muslim. Wannan lafazi na rasulihi, atubu ila Allah wa rasulihi, lafazin da yake cikin Sahih Muslim, kun ga dai babu a Bukhari kamar yadda ya faɗa. To lafazin da ya zo a cikin wato Sahihu Muslim na atubu ila Allah wa rasulihi, atubu ila Allah wa rasulihi, menene ma'anarsa? Menene ma'anarsa? To shine wancan karatun da na shimfiɗa ɗazu, da muka zo muka yi bayanin menene ma'anar maghfira da aka jingina wa Allah, menene ma'anar yaghfiru lillazina la yarjuna ayyam Allah. Kun ga da muka faɗi wannan, kowa ya gane cewa ayoyin babu cin karo. Allah shi kaɗai ke gafarta zunubi. Da aka ce qul lillazina amanu yaghfiru, bai ci karo da wa may yaghfiru dhunuba illa Allah ba, kamar yadda bayani ya gabata. To kamar haka ne atubu ila Allah, wannan atubu ila Allah li'anna Allah azza wa jalla huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu, huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Saboda huwa alladhi alam tarau, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ce alam tara anna Allah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Allah ta'ala shi ya ce liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin, laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Da haka atubu ila Allah, ina neman gafara, ina tuba zuwa ga Allah daga zunubaina, ina neman kuma Allah ya gafarta min zunubaina. Wa rasulihi da ta faɗa, at-taubatu ila rasulillah fa hiya bil ma'na al-lughawi la bil ma'na ash-shar'i alladhi huwa ibadatun lillah. Da haka nan wa ila rasulihi ay arji'u ila rasulihi mimma akhta'tu fi haqqihi. Abinda Aisha ta faɗa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsaya a bakin ƙofa, ya ki shigowa ɗakinta. Sai ta ce atubu ila Allah wa ila rasuli. A waccan wannan lafazi na Muslim, atubu ila Allah wa ila rasulihi. Wannan wa ila rasulihi, wato abin da ta gani na fushi a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce manzon Allah, ina neman afuwarka, ina kuma tuba zuwa gare ka, ka yafe min laifin da na yi maka kai fushi. Kuma in na yi wa Allah laifi, in laifin da na yi maka ba wai kai ya shafa ba kai kadai, ya shafa Allah, atubu ila Allah, na tuba zuwa ga Allah, ga ya min wannan laifi na yi. To kaga wannan babu isnadu taubati ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi. Kun gane? Wannan at-tauba ne bil ma'na lughawi, wanda ma'anahu ruju' fi haqqihi, wato kuskuren da na yi maka manzon Allah, ina neman afuwa. Sannan in na yi wa Allah laifi, ina neman afuwar Allah da gafararsa, gaya min wani laifi na yi. To wannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana raye, Ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai sa manzon Allah ya fushi har fuskarsa, launin fuskarsa ya canza, kamar yadda ya zo cikin lafazin hadisan, ta ga ran manzon Allah ya ɓaci, launin fuskarsa ya canza, sai ta ce masa atubu ila Allah wa ila rasuli. Wannan ba shirka ba ne, ba kuma sanya tuba zuwa ga wani Allah ba ne, saboda tuban da ta jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil ma'anar lugawi ne, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama hayyun hadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye kuma yana tare da ita. Da haka abin da ka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da kai, yana gaban ka, yana raye, bai zama shirka ba a wannan lokacin. Bayan mutuwarsa in ka faɗa zai iya zama shirka. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, zan iya zuwa, zaka iya zuwa, kowa zai iya zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya rasulullah ud'u Allah lana. Zaka iya zuwa wajen manzon Allah ka ce manzon Allah a roƙa mana Allah. Amma yau duk wanda ya tafi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya rasulullahi ud'u Allah lana, yayi shirka. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Wani wajen Allah ya ce amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun ilahukum ilahun wahid. Allah kadai shine abun bautar ku. Waɗannan waɗanda suka mutu ba bai halatta ku kira su ba koma bayan Allah. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ma ba su ji ba. Walau sami'u mastajabu lakum. Da haka law tubta ila rasulillah la yasma'u rasulullah taubatak, walau sami'a la yatubu alaik. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam la yatubu alaik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da ikon karɓar tubanka, ba mai ikon karɓar tubanka sai Allah. Bari mu karanto me wannan. Ga Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an na Abu Ja'far Ibn Jarir At-Tabari. Bari mu karanta tafsirin waɗancan ayoyi cikin wato Suratul Tauba. Kai, Allah da iko yake. Ibn Jarir ya ce alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala, ya ce ma'anar faɗin Allah subhanahu wata'ala alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ibn Jarir da ya kawo wannan ayar, alam ya'lamu, shin ba su san cewa ba, anna Allah, lallai Allah shi kadai, huwa yaqbalu tauba, Allah shi kadai shi yake karɓar tuban bayinsa. Ba su san da wannan ba? ‘Yan Tijaniya, kuma ba ku san da cewa Allah kaɗai ke karɓar tuba daga wajen bayinsa ba? Alam ya'lamu, wai shin waɗannan munafukai ba su sani ba, annallaha, Allah shi kaɗai, huwa yaqbalu tauba? Saboda wannan shine ma'anar shi wannan lamirin wanda ake kira imadun ko ake kira faslun, khilafan bainal kufiyyin wal basriyin. Al kufiyuna yusammunahu imadan wal basriyuna aw al bisriyun yusammunahu faslan, fa innahu yufidu al hasr. Alam ya'lamu, wai ba su san cewa ba, wa huwa alladhi yafsilu bainal mubtada'i wal khabar. Abinda yake nunawa fa'idarsa a balaga shine yana nuna alhasru ne. Abinda yake nunawa cewa Allah kadai. Alam ya'lamu, wai yan Tijaniya ba su sani ba, annallaha, lallai Allah shi kadai, huwa, Allah shi kadai shine yaqbalu taubata, Allah kadai ke da ikon karɓar tuba, an ibadihi, daga bayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya iya karɓar tuban bayinsa, baya iya karɓar tuban bayin Allah. Ba wanda yake iya karɓar tuban bayi idan suka tuba, ba mai iya karɓa sai Allah. To da aka ga Allah kaɗai ake tuba. Wa ya'khudhu sadaqat, ba san cewa karɓar sadaka ba, Allah ne yake karɓar sadaka idan sun yi. Wa anna Allah, kuma ba san cewa lallai Allah huwa, Allah shi kaɗai ne, at-tawwabu, mai karɓar tuban bayinsa, ar-rahimu, mai jin kansu da gafarta zunubansu. Sai Ibnu Jarir ya ce, kar ku ce ni kaɗai na fassara ayar a haka. Sai Ibnu Jarir ya ce wa hadha khabarun anillahi ta'ala dhikru, ya ce wannan Allah ne yake ba da labari, akhbaral mu'minina, Allah yake bawa mu'minai labari, bihi, Allah yake ba da labari da wannan labari, anna qabula taubati man taba, cewa karɓar tuban wanda ya tuba, minal munafiqina, daga cikin munafikai, wa akhdha sadaqati min amwalihim, da kuma karɓar sadakar da suka yi, idza a'tauha, Idan suka ba da sadaka ɗin, laisa ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Ba za ku yi kabbara bayan Tijaniya?